Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Duniyar Hausa TV. Idan yau ne zuwanka ta farko, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuntuɓen harshe, babi na shida. Sati na gaba muka fara fita muna sada zumunci da ƴan uwa. Hakan bai zame ma Asad matsala ba saboda harkar yawo ne. So in yana tuƙi, he make sure ya zaga garin Kano da mu. Mama ta yi ta masifa tana cewa, "Yaushe za mu kai gida ne?" Sai ya ce mata yanzu. Can in ta gaji sai ta sake cewa, "Ina ne nan, Asad?" Sai ya ce, "Kwana kawai za mu sha, mama." Sai ta yi shiru. Amma anjima sai ta ga ba kwanan mu ya shayar da mu ba. Duk dramar su, ni dai ina shiru, amma Asad ko a jikin shi shi ko a jikinsa shi dai zai yi ta waina mota sai ya zaga gari ya ƙare ma ko'ina kallo, sannan zai je da mu. Shi yasa a duk sanda muka fita sai na lura hankalin mama kamar ba a jikinta yake ba. Ita duk da kawu baya nan, amma hankalinta bai kwanciya in dai bata yi abu akan tsarinsa ba. Sabida yawon da Asad ke yi da mu yasa kwata-kwata ta daina fita da mu ziyara. Ko a jikinsa, cause shi dai mai ƙwaƙwalwa ne. I'm not surprised in ya ce ya riƙe sunayen wajaje da location ɗin su a Kano. Shi kuwa tunda ya ga gari shi kenan. So iya yawan fitar mama anguwa, iya ficewar Asad yawo. Wani bin har ma ya ɗauki lokaci mai tsawo a waje bai dawo ba. Ni kuma tsoro ya hana ni sakat, sai in yi ta jeka ka dawo a gida. So ɗaya mama ta dawo bai nan, kuma na ce mata yana saman ɗakin shi. Duk da dama na saba yin ƙarya, amma sai na ji ban ji daɗinsa sosai a raina ba. This is Nigeria, right? Kuma an ce ba abin da ba a yi a nan ƙasar. And who know wani irin hali Asad zai je ya jajibo, kamar ni ce na tsuguna na haife shi. Hakan nake kwana da fargaban hakan, bakina kuwa cikin addu'an kada Allah ya haɗa shi da abokan banza ko harkar banza nake yi. I know for sure Asad bai bin mata. Although in ya ga mace ta burge shi baya iya rufe bakin shi. But a fannin yin abota, still no, I know Asad bai yarda da kowa ba sai identical twins ɗinsa Azan. Ranar 6 a.m. ina zaune a kan sallaya ina early morning azkar. Ashe wayata ta yi ta ringing, ban ma kula ba. Dama sabida shi nakan yawan sa shi a vibrate kar wata rana mama ta gane yana fita a sace. Wani ƙaras na ji a jikin glass ɗin window na, wadda ya sa ni tashi a mugun hargitse na yi tsaye da ido fiki-fiki. Cillowar dutsen na gani, sai na daure na isa bakin wajen. Leƙawar da zan yi ke da wuya na ga yana ta tsalle yana ta rarraba idanu alamar na ji shi. Don dama da muka haɗa ido sai ya min hannu. Ban ɓata lokaci ba na buɗe mai, yayi tsalle ya kama rope ɗin ya duro ciki. Ya sauke nishi. Na ƙare masa kallo, ban ce mishi komai ba. He looks so weird and wearing a ripped jeans ɗin da ya sa a ɗan sake take and is so crazy that zaka ɗauka mutum a cikin sense ɗinsa in ya ɗauka jeans ɗin nan sai dai ya yarda a bola a matsayin yagaggen wando. Ko ina a ɓarke take, but da shike kalar mai kyau ce, ana gani an san swag ne. Riga ne fara sol. Tun kan na ƙarashe masa kallo ya yaye ta daga jikin shi, ya bar kansa da farar singileti. Cikin hamma ya ce, "Natty girl, ba za ki min sannu da dawowa ba? Ke ban son rainin, ke ban son rashin ɗa'a." Sai na ɗaure dai na kalle shi cikin son in tabbatar. A hankali na furta, Dama har ka fita ka kwana a waje shine ba za ka faɗa min ba?" Ba yabo ba fallasa ya yi min shiru, duk idanunsa ya yi alaman a gajiye yake sosai jikinsa. I know he went for night club, don ko a Egypt ne ya fi ƙaunar sha'anin da za a fara shi cikin dare irin ƙarfe 1, 2, 3 hakan. Ƙofa na nufa kamar kurma. Na ce, "To ka zo ka fitar mun, you have your room, please get out." Wani ya share ni yayi. Na gaji da na yi shiru, sai na dubi taɓe bakinsa kawai yayi, ya jawo filo ya kwanta.
A kan gadona. Zan yi magana yayi saurin miƙewa zaune har yana haƙi ya ce, "Dan Allah ki dakata, wai ke kullum sai an baki haƙuri ne? To jiyan kasa bacci nayi, so I have to go out and party." Na ce, "A ƙarfe 1n daren? Tsaban kana nema na da magana shine har ka kwana?" Wani hamma ya doka yana rufe bakinsa silently supplicating. "To ki saba da hakan, dan I really enjoying it." Na ce, "Oh, I see." Komawa yayi ya kwanta, sai na juya na fice har na juya na fice na bar mishi ɗakin. Kan step ne ina jin shi yana kira, yana ƙwalla min kira, "Andra, Andra, tsaya ki ji." Ko kula shi ban yi ba. Na sauka ina tsayuwa bakin kitchen island na ji ƙut a wayata. Ɗagowa na yi don na duba, sai na ga saƙon shi ne in yi masa minti na kawo masa. Tsaki na ja na share tasharsa. Na ci gaba da abubuwan da ya kawo ni har Zulai ta shigo tana mana breakfast. Ina dai zaune tana min hira. After 2 hours mama ne ta sauko dan muyi breakfast, da shike jiyan ya fara kwana a waje a nan Najeriya, ashe ita ma jiyan hankalinta a tashe, sam bai wani kwanta ba. I noticed her. Ina gaishe ta sai ta ce, "Ina Asad ɗin? Maza jiki ki ce mai ya sauko, ina son ganin sa." Na ce, "To." Na miƙe, ɗaki na nufa direct inda na bar shi ɗazun. Wani sautin numfashin gajiya yake sauƙewa ƙurƙur cike ƙurƙur ya cika wajen, ya baje sosai, sai munshari yake kamar wani bugagge. Na ce, Oh God, wato dan ban kawo mint tea ɗin ba ne shine ya bingire da bacci." A hankali sai na fara duba tun daga kan tsiririn yatsun ƙafafunsa da suke a jere suka kuma a wanke tas, siffarsa sai ya ba da sha'awar kallo. Kalar fatarsa mai kyau ce, he smooth and charming like da ke fidda wani irin hasken walƙiya har zuwa kan kafaffen sajensa. Idanunsa sun fi komai tsari, sai dai misali cikakken brown ɗinsa ya fi tafiyar da shape ɗin tsiririyar hancinsa. He look innocent while he sleep. Dirty pink ɗinsa har mai mai take yi. Masha Allah. Tare da sauke ajiyar zuciya na sauke wani irin hmm, sai na juya kawai na bar ɗakin ba tare da na tashe shi ba. Dama da na faɗa yana bacci wajen mama, da ƙyar na ga ta sake fuskarta, dama ita ma ba so take a tashe shi ba in yana yin bacci. Mama ta ce min sun yi waya da kawu, ya ce yana dab da dawowa, bai dai faɗi ranar ba. Na ji daɗin hakan sosai a raina, at least yanzu za mu fita school, ni ma na huta, 'cause I can't keep risk it in Asad ya yi ci gaba da zuwa midnight club a Nigeria. Da ya tashi already na masa mint tea ɗin, karɓa yayi ya sha har yana zufa, bai ce min komai ba. Ni ma sanda na bar shi ya je ɗakin shi yayi wanka yayi freshen. Wajen cin abinci sai na fara masa nasiha. He don't object me today. Har na gama bayyana masa yadda na tsani ƙarairayin da nake yi ma mama a kansa. Na kuma gaya masa cewa kawu na dab da dawowa, mama ce ta ce min hakan. Ban yi zato ba, kamar wasa sai na ga kamar magana ta yi tasiri. Kwana 2 sai Asad bai je ko ina ba, amma dai bai daina shan tabar ba. Sannan ko dan ni ne ko kuma dan na ce abban shi zai iya dawowa ne anytime, I don't know that he is planning dai, but for sure na san shirun da yayi kwana 2 akwai sakamakonsa. Haka muka ci gaba da rayuwar mu. One week kawu bai dawo ba. Asad ya ce min ba zai iya zama ba, amma ya min alƙawari ba zai sake kwana a waje ba. Ban ce masa komai ba, na ƙyale shi. He never break his promise, wani abu mai kyau kenan a tattare da shi. Daga ranar time to time zai je clubbing, ya zagaya gari, ya yi duk abin da ya masa, ya dawo gidan ba tare da ya mama ta sani ba. Da ke ma ni ban san ko ina a Kano ba, Asad shi ya soma sabar min da FCJ, KFC chicken, shawarma, kilishi, chocolate, ice cream. Babu daren da zai fita bai dawo bai kawo min ba, har ranar da Allah ya kawo ya sa kawu ya dawo. Daga nan sai komai ya dawo tsaurinsa, sakewar da muka yi na kwana 2 duk ya kauce. Kawu ya ce wajen aikin Asad har yanzu ba su yanke hukunci ba, cause sun ce su a can suke buƙatar sa, amma sun ce za su neme shi daga bisani. Ya ce da mu ranar Monday mai kamawa za mu fara attending sabuwar school ɗinmu. Tun daga nan muke shirye-shirye, sai dai Asad bai ji daɗi ba sam da kawu ya ce ni zan je ƙauyen mahaifiyata na yi shaida akan dukiyarta na gado, kuma satin zan yi kafin na dawo na same shi a school. Hakan dai kowa ya yi ta shirinsa. Monday na yi, kawu da ni muka je ƙauyen iyayen mahaifiyata. Asad kuma ya ɗauki sabuwar motarsa ƙirar Supra ya nufi sabuwar makarantar mu. Cikin natsuwa yake tuƙi, hannunsa na murza sitiyari kamar bai da alaƙa. Tunani yake a ransa, wai an ce makarantar 'ya'yan manya ne, although shi bai damu ba don ya san duk haɗuwarsa ba zai kai university sa na Notre Dame ba. If not that is an exclusive private law school da shi bai taɓa tunanin karatu a Naija ba. Motar ta mugun dace da shi cause tana da shape mai kyau da ɗaukar ido, da kowa ya ga wulgawarta sai ya juya. Dressing ɗinsa zai sanar da kai cewa he has special passion for Calvin Klein, and don haka da ya shigo farfajiyar school ɗin ban ga halittar da ya ci karo da shi bai kalle shi ba. Yadda 'yan mata da samari wasu har tuntuɓe suke yi. Asad tun bai gane ba har ya fara jin kansa, wasu matan da sun haɗa ido sai su masa hello, sai kai har da lecturer professor su sanda ta so yarfa kanta a wajensa da ya je karɓan attendance card. Kankace kwabo his first day at school yayi popular sosai har an saka masa suna Mr. Smart. Marigold and Azure Law School is a Nigerian international school only for people who has studied law in an extremely high rank universities kamar irin su Harvard ɗin. Ginin huge striated glass building ne mai ɗauke da 10 feet floor, an kafe shi in an oval curvature. Ta saman shine office ɗin manyan shuwagabannin makarantar, ta tsakiyar ta malamai. Just three floor ne zai iya ɗaukar duka students ɗin, dan kuwa ba su da wani yawa a nan. Suna da manya-manyan halls guda uku, tsarinsa da komai na zamani ne. Mini museum, a laboratory, sai can ta bayan building ɗin aka ƙera recreational ground inda zaka ga filin sport daban-daban like basketball, volleyball, four lane long swimming pool, mini football field. A ƙarƙashin wata rumfa kuma zaka ga snooker da table tennis. Nan ba a raba shi da guys da 'yan mata, dan a cikin den ɗin akwai bar na shan kowane irin drinks, sannan ga barbecue corner. Ba sai na faɗa tsarin rayuwarsu, babu abinda ya raba shi da tsarin Exotic University, komai a tsare ne kuma a yalwace. Yanzu haka kamfanin Apple ita ke supplying campus notice books ɗinsu da duk wani gadget fannin technology. They are training as first class law professional, duk da dama yawan ilimin su shi aka fiye aunawa, but have you ever wonder by the ɗan talaka mai ilimi zai kammala law school ɗinsa ya fito field sai ka ga, amma ba lallai ne a saka shi cikin masu karɓan manyan case ba. To this is one of the reason every professional needs Genius abdomen, extraordinary brain, musamman ma shi law babu tantama yana buƙatar masu baiwa da ilimi. Ɗaliban Marigold da Azure su ne irin yaran da ake maye gurbinsu da manya-manyan lauyoyi da su, shi yasa daga sun kammala ko ba su da wani shekaru sai ka ji an ce da babban rank aka ɗauke su. A school ɗin ba wani raini tsakanin students, don duk wanda ka gan shi a nan ka san ɗan baiwa ne, shi yasa samun shigarsa bai zama mana matsala a duk unit da muka yi. Executive ne gashi dama da A graduates ɗinmu muka fito. Marigold stands for male law students, while Azure stands for the male students. A tsarin school ɗin, 2 days lectures, 3 days suna kiransa da professional challenges classes. Manyan justice da judge ke supervision, other professional will give remark. A nan za a je school court room ne a yi asalin putting law into action. Many cases are resuming har commissioner of police yakan sa hannu a ba da mutanensa just to achieve their goal turn by turn ne, and he get even hotter in aka je final year. So kafin mutum ya gama 2 years duration ɗinsa a nan, sai ka ga ya riga ya ƙwarance sosai, duk wani boldness da guts yana da shi. Abin burgewa da su shine all students must remain flexible and considerate. Dalilin hakan yasa once in while on Saturday akan yi inviting human diverse, wato Mr. Kia Walter tun daga Harvard University yakan zo ya yi lecturing section by creation demo don ya yi shaping mind ɗin students su zamto masu tausayi da nazari akan abun da ya zarce tunanin ɗan adam. Even how to deal with spiritual case, black magic, dangerous mentality da kuma unstable clients kamar masu chronic schizophrenic and co. A law is an expected to deliver justice, and for you to achieve justice you must study facts and myths about everything. Duka-duka we are 150 students. School ɗin is valid for 2 years only, and each student has his own professional influence, just like a mentor ko a ce dai guidance. Camila Campbell Obasi ita kaɗai ce ta ci sa'a, don kuwa shugaban makarantar da kansa shi ne nata professional influence ɗin, which of course ya zama abin faɗi kan hakan bai taɓa faruwa ba akan kowa ba. Sunansa Ja Abdulrazak Adeyemi Frederick, babba ne kuma jajirtacce wanda ganin shi ma sai an shirya. Watan mu 2 kenan da samun admission, amma babu mahaluƙin da zai ce bai san Camila Campbell ba. Duk wanda ka gan shi a nan ɗan mai shi ne kuma baiwarsa ta kawo shi. But Camila ta fito daban sabida tsabar nacinta da take yi wa karatu, yadda take kullum focus hankalinta na kan karatu, zaka rantse bata hutawa a rayuwarta ba. An sha cewa a nan school ɗin an samu competition da ta yi akan result sometimes wajen 20 students and 'yan class ɗaya kuma fiye, amma wannan karon it seems like Camila Campbell ita kaɗai take so ta riƙe ragamar set ɗinsu. So she become like a head princess of law school students. A ɗan wata 2n da suka yi ba a samu wacce ta fita akan komai ba. She is a build confidence and politics And political, sannan tana da yawan saka serious akan aikinta ko da ba mai amfani ba ne. Ko da ba amfani ba ne ko za ta yi shi kazar-kazar kamar bata damu ba.